Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Lahadi 8 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2025. Shirin za mu soma da tunatar da ku cewa Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ma mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umar na Damagaram ziyarar ban girma a fadarsa a ranar jiya. Shi dai Prime Minister ya je Damagaram ɗin ne domin shagulgulan sallah a cikin 'yan uwa da amnan arzikinsa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Kasum Muntari ya aiko mana.
Wannan ziyara ce ta ban girma da firaministan ƙasar mu, ministan da ke kula da tattalin arziki da kuma kuɗi, ya kai a babban masarauta wato fada ta Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru. A wannan masarauta kai tubarkalla, mai girma firaminista ya samu kyakkyawan tarbe mara misali, inda tubarkalla dukkan waɗansu masu wada aji, dukkan lawanai da fadawa da mahalba da makaɗa da magada annabawa wato malamai da sauran dukkan waɗansu shika-shikai na wannan fada sun kasance tamkar tsintsiya bayan mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru sarkin musulmi, domin nuna wannan kyakkyawan tarbe ga mai girma firaminista, ministan da ke kula da sha'anin kuɗi da kuma tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Haka kuma wannan alama ce ta isar mai gaisuwar barka da sallah, wannan babbar sallah wato talayya. Babu shakka wannan gagarumin taro daga wannan babbar sultana wato ta Damagaram a ƙarƙashin inuwar Alhaji Abubakar Sanda Umaru Sultan na Damagaram ɗin zuwa ga mai girma firaminista alama ce ta ƙara tabbatar da goyon bayan wato ɗaukacin al'ummar wannan masarauta zuwa ga hukumomi na ƙasar nan tamu waɗanda ke haɗaka tashin ganin babu shakka mun samu ci gaba mai ɗorewa, mun samu cikakken 'yanci. Wannan sabon lumhashi na jamhuriyar Nijar sabuwa da ake kira da suna refondation ya zamanto ya tabbata cikin ikon Allah a ƙarƙashin jagorancin General d'Armée shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani. Albarkacin wato wannan ziyara dai a wannan fada, babu shakka magabatan guda biyu sun tattauna sosai da sosai bisa kan abin da ya shafi kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Babu shakka albarkacin wato tattaunawa da suka yi, waɗannan magabata guda biyu sun ba da ƙarfi bisa kan zancen tsaro, kwanciyar hankali, gafara da taimakekeniya tsakankanin al'umma, da kuma duba duk hanyoyin da ya kamata a bi don ya zamanto an kawo goyon baya ga magabatan ƙasar nan tamu, ga jami'an tsaro, domin kwanciyar hankali ta ɗore, a samu albarka a cin wahanan arzikin da Allah hore mana a ko'ina cikin lungunan ƙasar nan. Waɗannan magabata bayan haka sun tattauna sosai bisa kan duk waɗansu al'amura na tafiyar ƙasar nan tamu gabaki ɗaya. Babu shakka wannan ziyara ta mai girma wato firaministan ƙasarmu a wannan sultana ta Damagaram ta ba shi damar ƙarin kuzari ga dukkan sarakunan gargajiya, ga dukkan magada annabawa wato malamai na jiha da kuma na ƙasar Nijar gabaki ɗaya, da godiya saboda ɗanbun ƙoƙarin da suke sakawa dare da rana don shirya karatu na Alƙurani mai girma da salloli da kuma zuwa alƙunutu, domin fatan Allah maɗaukacin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya ba mu damar tsare ƙasarmu ta kowane fanni domin samun ci gaba a cikinta da kuma ƙasashen yankin Sahel da ake kira da suna AES. Alhamdulillahi, wannan ziyara dai da mai girma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a wannan babban masarauta wato sultana ta Damagaram ta kammala cikin salim alim da kuma fahimtar juna. Mu sanar da ku a ƙarshe firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na nan cikin wannan babban birni Damagaram, ya zo ne kuma domin halartar shagulgulan wato wannan sallah ta layya cikin iyalansa, 'yan uwa da abokanan arziki gabaki ɗaya.
Daga Damagaram mu zo jihar Maraɗi, inda aka kammala sabka ta Alƙur'ani mai tsarki game da addu'o'in da ake shiryawa kowane wata domin roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Hukumomi na gwamnatin na gargajiya game da 'yan kasuwan jihar ta Maraɗi ne ke shirya wannan sabka kowane wata, wannan ko domin bin umarni ko kuma yin Ladabi ga kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi na cewa a taya ƙasa da addu'a domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Mai martaba Sultan Ahmed Ali Zaki ya yi amfani da wannan dama domin yin kira ga al'ummar jihar ta Maraɗi cewa su lunka kuzari don yawaita addu'o'in da sabka ta Alkur'ani mai tsarki ta yadda zama lafiyan zai tabbata a cikin ƙasar nan, ba don komai ba don yin ladabi ga kiran da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani ya yi a baya-bayan nan, musamman lokacin tattaunawarsa da kafofin yaɗa labarai na ƙasa a makon da ya gabata. Daga nasu ɓangare, haka zalika shi ma gwamna Isuhu Mamman ya isar da saƙon barka da sallah da sunan shugaban ƙasa zuwa ga malaman da suka shirya wannan sabka ta Alkur'ani, haka zalika da ma al'ummar jihar ta Maradi, inda yake tabbatar da cewa ba shakka sai an yawaita waɗannan addu'o'in ne za a iya samu a shawo kan duk waɗansu 'yan matsalolin da ƙasa ke fuskanta, musamman yadda har yanzu muke ci gaba da fuskantar barazana iri-iri daga abokan gaba, musamman na ƙasashen waje. Duk dai a jihar ta Maradi, amma a wannan karo cikin gunduma mai, shugaban gundumar Adamu Munkaila ya jagoranci bikin karɓar wasu motuna 41 waɗanda gwamnatin ƙasar nan ta aika domin tallafa ma fannin ilimi a cikin gundumar ta Mai. Su dai waɗannan motuna, kamar yadda bayani ya tabbatar, za a rarraba su ne a cikin wato ma'aikatan ilimi ko kuma inspection guda 12 da ke akwai a cikin ƙananan hukumomi takwas na gundumar ta Mai. Ba shakka samuwar waɗannan motuna za ta taimaka, za ta ƙara ma su jami'an ilimi ƙwarin gwiwa dangane da aikin da suke yi na yawatawa a cikin makarantun boko da ke akwai cikin karkara ta Mai domin tabbatar da cewa ilimi na tafiya yadda ya kamata. Ma'ana hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen inganta maganar ilimi a cikin wannan yanki na ƙasar nan. A can ƙasar Saudiya, alhazan Nijar sun kusa kammala ibadodinsu dangane da ayyukan hajjin bana. Ba ni na faɗa ba, wakiliyarmu ce ya Atu Mamadu da ke ƙasar ta Saudiya ta tabbatar da haka, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na musamman da ta aiko mana.
Tun daga wannan rana, likitoci masu kula da kiwon masu kula da lahiyar mahajjata suna ci gaba da ayyukansu. A cikin kwana 4 na Mina, kwatamcin mahajjata 1000 ne da ba su jin jikinsu ke zuwa wurin likitoci don samun magani. A cikin cututtukar akwai mura, hawan jini, ciwon tumbi, ciwon jiki da kuma na siga. A taƙaice dai mahajjata suna isa wajen likitoci kuma suna dacewa. Sai mu saurari wasu daga cikinsu.
Wanda ya kawo likita, mara ta kawo ni da zahin zuciya, kuma na samu magani wajen likita, kuma na yi godiya, alhamdulillah. Abin da ni muka buƙata na samu, kuma na yi godiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, na ga likita an bani magani na matsalar rashin cin abinci da maganin idanu, kuma alhamdulillah na gode, Allah ya sa in ji daɗi.
Na zo Kogo kamar yadda kuka gani, sun amshe ni da hannu biyu, sun mini magani. Alhamdulillahi, na samu magani daidai gwargwadon abin da ya kawo ni.
Bayan jihon shedan na uku, mahajjata za su koma garin Makka inda za su kammala ayyukansu na haji.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.